Gari ya waye.
Barkanmu da safiya masu kallo, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya a duk inda ake a faɗin duniyar nan. A yau a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu za mu kalli abubuwan da suka shafi al'adu. Akwai shirin na harshe tubalin ginin al'umma, haka zalika akwai shirin zangon baƙi inda muka saba kasancewa tare da baƙi mabambanta. Haka zalika kuma Fatima za ta yi mana abinci mai ɗan karen daɗi kamar yadda ta saba. Amma za mu buɗe shirin da tattaunawa akan abin da ya shafi muhimmancin abota. Kasancewar a wannan wata an tattauna abubuwan da suka shafi wato rana ta abokai ta duniya. Wane ne abokinka? Me yasa kake abota da shi? Wace irin amincewa kai da abokinka ko ƙawarki? Kuma wane ne wanda ya kamata ka amince da shi? Kar ku manta kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda zai zo muku a halin yanzu. Akwai abokiyar aiki wanda abota take farawa daga nan ɓangaren hannun hagu. Naomi?
Hannun hagu ne ko dama?
Eh, a hagu kike, a nan hagu.
A hagu ne gaskiya ne. Muhammadu, barkanka da shigowa, ya gida?
Eh, tashi lafiya. Wace ce babbar ƙawarki?
Gaskiya for now yanzu zan ce maka babban ƙawata.
Can you call the name on air later? Ya ke ji.
Eh to, gaskiya zan iya calling name ɗinta da yake ni ba ni gaskiya da zan ce best friend gaskiya da nake da shi, amma dai ina da friends dai haka, abun ban da wani best friend gaskiya.
Kin fara siyasa ne?
Ba siyasa nake yi ba, ka san you have a choice ka zaɓi friend ɗinka.
Mm. Mhm.
So at times I have to tantance, ba wai ka san mu mata ba wai saboda wannan ba, at times you just have to be very deliberate whenever you're choosing somebody kake saka kira friend ɗin naka.
Mm.
Gaskiya ba I have plenty friends gaskiya that I call, amma
Ina ganin kamar a shekarar 2011 na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware watan Agusta domin wato tattaunawa ko kuma yin wani abu gangami akan muhimmancin abota.
mm, mm,
Idan aka ce abota, yana ganin mun fara ne kawai daga tushe, amma akwai abota ta ƙasa da ƙasa, akwai abota ta wato za mu iya cewa ƙabila da ƙabila, akwai abota ta gari da gari.
mm, sosai. Mm, mhm,
Kuma abu ne wanda yake da matuƙar fa'ida.
na'am.
Saboda akwai ƙasar da yanzu misali kai in ka bar ta matsayin ka ɗan Najeriya, in ka je za ka je tamkar kai ba baƙo ba ne.
Ba baƙo ba ne ba sosai.
Hatta a ƙasashen Turai akwai ƙasashen da in ka shiga, misali akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Ingila.
Mm.
In ka je za ka ringa ɗan jin wani abu, eh, wancan ɗan renon da aka mana irin kamar ɗan yaro ne je gidan abin, duk da dai akwai tax mun sani.
Kamar kamar a can kamar kana nan. Mm. Na'am, sosai ƙwarai da gaske.
To amma menene abun dubawa wajen amincewa da mutum a abota?
Mm.
Me yasa kuma yanzu zaka ga cewa zumunci da abotar ma gaba ɗaya zaka ga ta ɗan yi baya, babu yadda sosai kamar da?
Ba ta zama. Eh, ka san kamar yadda na gaya maka, na ce maka you have a choice da za ka yi making ka zo zaɓen friend, saboda friend zai iya influencing ɗinka kuma zai iya affecting kamar rayuwarka ɗin da dindindin.
Mm. Sure, sure. Mm.
Duk da dai ana son dole sai ka yi mu'amala da wannan friends ɗin, watakila kana buƙatar shawarar su yau da kullum dai ana cewa no man is an island ko so kana buƙatar wannan friends ɗin, amma kuma duk da haka yana da kyau ka san irin wane ne friend ɗin naka.
Mm. Mm.
Kuma kai da kake son a yi friendship da kai, kai idan karan kanka ne, can you friend yourself?
Mm. Mm, mm, mm.
Sai ka fara wannan tunanin a shin are you friendly?
Are you friendly? Mhm.
Are you friendly yourself? So are you friendly da zaka bar wani ma ya zo ya zama friend ɗinka? Ka gane? So you can't give what you don't have.
Mm, mm.
So in ka san kai karan kanka you don't at peace with yourself ma, bai kamata ma ka ce kana neman wani friend haka nan ga nemi kamar ku ɓace ko kuma wani abu ba.
Mm. Mm.
Kuma yadda rayuwar nan yake, wasu gaskiya yanzu suna sa kansu first kafin ma any other person. So a nan ɗin ma ake dan samun wannan issues ɗin, wannan sacrifice ɗin da ake wa friends na da.
Mm. Mm.
Gaskiya yanzu zaka ga abin ya ɗan ragu. Saboda ban sani ba dai maybe saboda abubuwan da yake faruwa.
Fatima, so da yawa yanzu a status za ka ringa ganin cewa an rabu da waye, an yadda mangoro, an za ka ga habaici musamman kamar na mata, maza su abin na da ɗan sauƙi, na maza sai dai kawai ka ga mutum ya ɗan ɗauke wuta kila ko wani abu ya ja baya, amma za ka ga ana ta habaice habaice, aikin banza, kaza kaza kaza.
Eh, yauwa ya ɗan yi shiru.
Me yasa ake samun gutsuru tsoma ko kuma ka ga aminan juna sun zo sun koma kamar wasu makiya wanda da ƙyar abin kila ake shawo kansa, kuma in aka samu saɓanin akan iya wa abin wata lam'ar da ba ta iya kankaruwa ko da bayan an shirya ne?
Mm.
Na farko zai iya kasancewa akwai yiwuwar daman ba a zaman tun farko, ba a fara zama na tsakani da Allah ba. Na biyu kuma akwai wanda zaka ga ƙawancen da zaka gan shi kamar ya mafi na 'yan uwa, ya wuce aminai. To ana iya samun wasu a gefe kuma sai su ga su wannan ƙawancen, don me za a ce wance da wance suna aminci?
Mm. Oh, sure.
Kawai sai su ga bari su ga duk yanda za su yi su shiga su kutsa.
Mm.
So na uku kuma, sometimes wani lokacin ana samun rashin uzuri, ko da an samu matsala, ai aka ce harshe da haƙuri ma ana saɓawa.
Mm.
Yau ni da ƙawata mun samu matsala, wannan ta kawo suka, wannan ta kaza. Bai kamata wani abun mutum kai saurin ɗaukar wani hukunci ba.
Mm.
Like yanda kake ganin wannan ƙawata ce, mun fahimci juna, to ku zauna da juna ku tattauna.
Mm.
Wani lokacin waɗannan ɗaya daga cikin matsalolin su suke jawo sai kaga duk wannan amincin da ake yi
Gaskiya.
Mm.
ana abin nan. Kuma wani lokacin ma
Communication gap.
Communication gap.
fa, Muhammadu, sorry to say fa, kuma maza fa kuna ɗan kawowa fa.
Mm. Eh to gaskiya ne, mu ma muna taimakawa kuma.
Kuna wani lokacin da ba na so wai na buɗe abin, amma ƙawa da ƙawa kawai sai wani ya zo ya ka dai gane
Mm. Ah, kar ki damu.
Kuma Fatima, eh,
me nake nufi.
Mm, mm.
kuma za ka ga at times kuma kamar mu, kamar especially kamar mu mata, expectation ɗin namu is too high.
Mm. Okay.
Eh, kamar friends mu muna son wannan time ɗin naka, dedication ɗinka, komai a kai kaɗai. To ba kai kaɗai ne fa friend ina ba.
Mm.
Akwai su ma da suke buƙata, akwai family suke buƙata.
Mm, mm, mm.
To kai kana expecting komai da komai in baka wannan full attention ɗin, wanda gaskiya ba zai iya yiwuwa ba.
Mm. Haka. Baya yiwuwa.
Gaskiya.
Kuma magana da kika yi na kamar misali yanke hukunci daga nesa shi yake lalata a abotar.
Yawwa. Sosai.
Amma dai yanzu saboda yanayi na abotanmu da Fatima, kuma saboda ƙarfin zumunci da girmamawa da sarauta da muka baki na iya girki na sarauniyar girki, yasa za ki ɗan gaya mana abin da za ki ba wa abokanki a wannan safiya.
Ah. Gaskiya kam.
Me za ki girka mana, Fatima?
To yau abin da zan yi, zan yi egg frittata.
Okay.
Egg
Mun taɓa yin plantain frittata, amma dai yau na ƙwai za mu.
Mm. Ni wannan, ni in kika ce frittatan nan sai in ringa jin kamar hakuna matata no problem.
Egg frittata, fassara mana.
Kamar ce kamar irin zaki ce irin egg no problem.
Eh, egg no problem kenan.
Eh.
Egg be happy.
To mu sa shi a hakan mana.
Eh, a bar ta kawai haka.
Yeah, go egg
Egg
Eh, egg no
egg
no problem.
problem.
egg no problem.
Kai ka ba da wannan sunan abinci sai za su ka cikin sai.
A to ai frittata ta ce ba matata ba.
To Fatima, muna dawowa.
To sai kun dawo.
Masu kallo, za mu je shirinmu da farko, wato shirin nan na harshe harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
To barkanmu da shigowa zangon harshe tubalin ginin al'umma, inda mukan taɓo abubuwan da suka shafi tarihi da al'adun Malam Bahaushe. A yau za mu ƙwanƙwasa ƙofar al'adu domin za mu taɓo wata al'ada da ake yi a watan Muharram na kowace shekarar Musulunci, abin nan da ake cewa karɓar kuɗin shara, da kuma wasu abubuwan da suka jibanci shi wannan watan idan lokaci ya ba mu aro domin tattaunawa tare da Malam Nasir Wada Khalil. Malam, barka da shigowa.
Yawwa, barka ka dai.
Wa'annan abubuwa da na ɗan taɓo wasu zuwa yanzu ka kalli wasu ka ce shin menene kuɗin shara, wa ma yake karɓa, wa ake bawa, tsakanin wa da wa ake, da wasu abubuwa waɗanda suka jibanci shi wannan wata na farko, musamman kamar irin abin da ake cewa cika ciki da sauransu, zaka ce kamar suna ɗan gushewa, ɗaiɗaikun mutane ne suke yin su. Muke ganin ya dace bari mu ɗan yi waiwaye domin tafiyar tamu ta sami adon da ya kamata ta ci gaba tafiya da ita. A farko idan aka ce kuɗin shara, me ake nufi da shi?
To, wato shi kuɗin shara in ka kalle shi kuɗi ne na ƙarfafa zumunci. Shi ne kawai.
Ƙarfafa zumunci.
Zumunci yake ƙarfafawa.
Mm.
Wato wata dabara ce da za a taimaki juna a zumunci, domin kuɗin shara wanda ya fi ƙarfi shi yake bayarwa.
Mm. Mm. Okay.
Akwai ƙa'idarsa, yana da farillansa da sunnoninsa da mustahabbansa.
Mm. To wannan ɗaya daga cikin ƙa'idoji ne, babba ke ba ƙarami ko kuma mafi ƙarfi.
Amma wato a'a, ita ce shi ne abin da ya canja a ƙa'idarsa.
Mm.
Wanda yake ba da shara,
Mm.
ɗan namiji shi ke ba ɗan mace shara.
Na'am.
Saboda babu shara tsakanin 'yan mazazar, babu shara tsakanin 'yan matazar.
Mm. Mm. Abokan wasa da in na fahimci wanda Mm.
Taubasai ake yin shara da su. Ɗan mace da ɗan namiji su ne abokan wasa.
Mm. Mm.
Yanzu ni ina da ƙanwa, ina da ya.
Mm.
To 'ya'yan ƙanwata da 'ya'yan yata dukkaninsu abokan wasan juna ne.
Mm. Ko da maza ne ko da mata ne.
Yawwa.
Mm.
To haka in mace ce ita ma yayyanta maza da ƙannanta maza 'ya'yansu su ne suke shara ta kama su, ake kira taubashi.
Mm. Mm.
Taubashi namiji, Taubashiya mace, taubasai, abin nan abin da ake kiran kalmomin kenan. To 'ya'yan maza su suke ba 'ya'yan mata. Amma idan ɗan macen yana da ƙarfi, ya fi ɗan namijin ƙarfi, to ɗan macen shi zai ba.
Amma da gori.
Eh, ai dama ko da gori ko ba gori, ai wasan shi ya kawo gorin. Akwai kakata, Sarkin Kano Bayero yana ba ta shara. Amma shi ne ɗan mace, ita ɗan namiji.
Nan kuma isa ce ta
Eh, to ka gani, ba za ta ba shi shara ba.
Gaskiya ne. Akwai wani abun da kafin ba mu koma ya ina ya samo asali, saboda ka faɗi jigo na dalilin da ya sa ake yin shi, ma'ana kamar ƙarfafa zumunci. Wala Allah kuma zan iya cewa wani abu ne wanda zai cire wa mutum rowa a dole. Za a koya maka kyauta ko ba ka so.
Da taimakon juna.
Saboda a wani lokaci akan gorantawa masu rowa ma a wancan lokacin. Nakan tuna akan ce wani lokaci a ajiye kuɗin, a riƙe tsabga, a ce zo ka ɗauka.
Wannan haka.
A wasu lokutan akan yi haka, musamman a rigar Fulani, za a ce gashi nan zo ka ɗauka, a baka kuɗin shara.
Ƙwarai kuwa. Guri guri ne. Ƙwarai
In ka iya zuwa ka wabce ba a same ka ba, duka irin wannan. To a bari mu kalli tushen abin, ina ya samo asali, don duk lokacin da aka ce za a bujuro da wani abu, za ka ga kila akwai inda tushensa yake, sannan ga hikimomin da muka ga ka riga ka bujuro da su na samar da shi.
To shi shara wasa ne yake kawo ta. Wasan nan kala-kala ne. Akwai wasa tsakanin jika da kaka saboda ƙarfin soyayyar da take tsakaninsu. Akwai wasa tsakanin babani da rafani, shine ɗan mace da ɗan namiji. Akwai wasa tsakanin wannan idan ka ci sunan kaka
Na mutum yana da sunan kakanka sai ka fara za ka ga wasu dama.
ko sunan jika, shi ma ana sa wasa tsakani. Shi ne za ka ji an ce mutum in ka fiye man wasa sai ce kai dai na fuska mai da ni kakanka.
Haka ne.
Eh, ko a ce wai kai sunan kakanka ne da ni ne ne. Ma'ana kenan wannan su ne wanda suke da wasa a tsakaninsu.
To duka waɗannan rukunan shara tana tsakani kenan.
Tana tsakani. Akwai mai bayarwa shine ubangida, akwai wanda ake ba shine ɗan gida.
Tsakanin kaka da jika.
Kaka da jika, kaka shi ke ba jika, saboda shi jika ai baya da abin da zai bayar. Shi jika ana koya mar kyautan ne, saboda haka a nan fura ike ɗaukowa ya sa a kwano ya kawo wa kaka.
Akan samu haihuwa a malam ta zo da ta mayar da yaro ya zama jikan dattijo. Ka san hakan takan yiwa saboda tsatso idan aka taso sai ka ga dan wane gashi ƙarami, amma a yadda dangantaka ta zo, shi ƙaramin shi kamar kaka yake a gun wancan. Akan samu haka, ƙarami ya zama shine kakan.
To ai dama abokin wasa ne ƙaramin uba. Ai baka ji aka ce ƙaramin uba maɗauka zunubi ba? Ai dama abokan wasa ne. Amma dai abin da ake nufi, yaro ba ya da abin duniyar da zai ɗauka ya bayar. Shi yasa ba a kallafa share yaro ta zama ta kuɗi ba, sai su sa fura sai su kai wa kakansu. Kaka shi kuma sai ya ba da kuɗi. To idan babu furan ma, ai yaro sai ya sa dutse a cikin kwano sai je sai ya kai wa kaka.
Ya ta zama zolaya kenan.
Eh, amma dai da sunan kyauta. Ni ma wata jikata da ta tashi min, ai irin kuɗin nan ta emoji ake kiransa ne na abin nan, damin kuɗi ta aiko min ta WhatsApp, amma kawai a hoto.
Shikenan ta baka.
Eh, ta bani. Akwai da mai ba da shara a ciki.
Akwai Katsinawa da Haɗejawa, ina ganin akwai Fulani dama da bare bare wannan ta yi
Ka dawo jinsi da jinsi kenan, amma gari da gari kaga akwai Katsina da Haɗejawa, akwai Katsinawa da Nufawa, akwai Katsinawa da Goburawa.
Suna da yawa, dakta, ina ganin Za mu ɗan
Akwai su da Kabawa. Sannan akwai Kanawa da Daurawa, akwai da Zage-zage, akwai da Ningawa, akwai da Kabawa.
Idan akwai waɗanda kuke bi bashi na kuɗin shara kuma watan ya riga ya zo ya wuce, za ku iya rubuta wasiƙa domin tuntuɓar su su aiko muku da kuɗin sharar ku. Wannan ba zuga nake yi ba, tunatarwa ne.
Wannan ya yi daidai.
A yau mun ɗauko al'adar nan ta ba da kuɗin shara, kuma an fara fito mana da su waye abokan wasanmu, imma na jini, imma ta sanadiyar gurin zama wato garuruwa, ko kuma ta jinsi. Da wala Allah kuma malam ya ɗan yi min tsokacin cewa akwai yiwuwar sana'a ma ta janyo abota ta wasa da kuma Yiwuwar karɓar kuɗin shara. Na san a yanzu da ake buƙatar nan kowa zai buɗe akwatinsa da aljihunsa ya kakkaɓe ya kauda ƙarfin fana domin karɓar kuɗin shara. Malam, ka faro taɓo wa'annan na garuruwa.
na garuruwa
Ina ganin za mu ɗora don na katse ka saboda yanayin zuwa ɗan hutu.
To shi na gari idan aure ne ya haɗa, wanda suka ba da ya su ne dangin uwa, to su za a ba wa shara. Kaga kamar a Goburawa da Yarabawa, a Yarabawa su suke ba Goburawa shara.
Haka.
Kuma za ka ga akwai wasa a tsakaninsu mai yawa na tsokana, wannan a ce wannan rago ne da sauransu. Amma akwai abin da yake kawo wasan kuma ba aure ba, kamar yaƙi, kamar mu da Zaria, zage-zage, kaga yaƙi ne. Akwai wanda kuma harshe ne ma, karin harshe ne, kamar Kanawa da Zamfarawa. Su suna ganin yarensu ya fi na kowa. Mu kuma muna ganin a'a, yarenmu shine ɗan ra'ayin ci gaba, ba ra'ayin riƙau irin nasu ba.
Ina da kakar da ta shafe sama da shekaru 30 a Kano, amma har yanzu tana cikin Kanawa kuma ta ƙi yadda ta yi Hausar Kano. Kullum na mata magana su ce ita ce Hausar su ita ce gida. Na ce amma ba a labarai da ita.
To Hausar ita ta kawo wasan.
Na'am.
Ka san duk inda ka sami wato kana yin wani abu, idan wani ya taso ya nemi ya zame ma kishiya, to sai wasa ya shiga. Ai haka wasan yake. Shi yasa aka samu wasan a sana'a. Makeri ne zai ba wanzami shara, domin shi ne ubangidansa, sai ya kera sannan zai samu shi kuma abin da zai aske gashin da shi. Akwai maharba da malamai, malaman addini, duk suna ba da magani.
Suna ba da magani. To amma ina ganin kamar shi maharbi dole ya bi malami a hankali.
To akwai dai wannan wasan tsakaninsu. Akwai mahauta da masunta, su ma abokan wasa ne, duk da nama suke hulɗa, amma wancan naman baya da fata, wancan naman baya masa fiɗa irin wancan, wancan baya da ƙaho,
naman baya mushe,
wancan baya mushe. Saboda haka wasa ne a tsakaninsu, saboda sana'a tasu iri ɗaya ne, amma ta wani ta fi ta wani sauƙi.
Zan so a ce akwai tsakanin makiyaya da manoma, saboda yanzu kaga wata gaba ce wacce ba ta da kamar tushe.
Ai ba ta huce ba wannan. Ai sai ta huce take samu abin. Kuma harka ba iri ɗaya ba ce. Nan babu wannan.
Kishiyoyi ne.
Kishiyoyi ne. Yawwa. Amma za ka ga akwai mahauta da majema.
Man ɗan tasi ne da interstate.
Da a daidaita sahu. A titi in ana tafiya za ka ga ɗan tasi abokin wa ko ɗan hais da a daidaita sahu, har wani suna suka sa musu. A dokin mota a ce kai gafara nan ko wani abu. To kaga kenan wasan har yanzu ana yi.
Ana yi, ana yi.
Bayan su, idan ka koma new media yanzu da 'yan fim, conventional film, waɗannan su 'yan Kannywood ɗin nan da 'yan TikTok.
Su me ya faru?
Su ma za ka ga wasa ya fara shiga tsakani.
Batu ake na 'yan TikTok ko? Me ya faru?
Ƙwarai kuwa.
Yauwa. Don kowa kuma kaga kwanan nan har auratayya ma ta ɗan shigo tsakanin 'yan fim, 'yan
Za ka ji an ce ai wannan star ɗin TikTok ce.
Don haka darajar
In ka ji wanda ya faɗa za ka gan shi Ɗan fim ne.
ɗan fim ne.
Irin wai ai menene a TikTok ɗin? To kaga wasa ya.
Wato kamar wani kishi ne yake zuwa, amma wanda bai kai a ce ya zama ana yaƙar juna ba, sai zama wasa.
Idan ƙarami ya taso yake neman yayi ya ja da babba, to sai wasa ya shigo. Ko in mara asali ya kasa, mai asali ya gaza ba da gudunmuwa a kan marar asali. To kaga shi wannan asalin ne da shi, amma gudunmuwa ta wancan ce. So da haka sai kaga wasa ya shigo.
Stardom a can nan wannan ya zo suna cin karo.
To shi yasa to abin da muka rasa, wani kira da nake son na yi ga mawaƙanmu. Kaga yanzu na kawo ma ɗan Maraya Jos. Ya faɗa bare bari Fulani, ce wasan su ga yanda yake, ba doke-doke ba zage-zage, ƙarin zumunta ne, menene menene. Haka ne? Idan ka koma bayan ɗan Maraya Jos, da mawaƙan ai suna tunasar da mutane akwai wasan tsakani.
Malam, ka san abin da ke faruwa?
Gani nake kamar idan za mu taɓo mawaƙan nan, abu ne wanda nake ganin yana da faɗi, kuma mun zo dab da lokacin da za mu yi sallama da masu kallo, amma ko ban faɗa ba kowa ya san cewa wannan kamar so mun taɓi ne akan wannan maudu'i da muka ɗauko.
To mi kira.
To yi kiran ko da a rabin minti ne.
Yawwa, yawwa, irin su waɗannan Waziri wane ne wane ne mawaƙan nan su dinga duban irin waɗannan abubuwan suna sakawa a ciki.
Su Auta Waziri. Don sada zumunci. Malam, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, kamar yadda na faɗa, ko ina ba mu ma riga mun kai ba game da shi wannan maudu'in da muka ɗauko, kuma kira ne da aka ɗauko mana jiya aka haɗe ta da yau. Mun ji yadda al'adar da take da tushe tun tsawon lokaci ta zo ta saje da abubuwan da matasanmu suke yanzu a shafukan sada zumunta. Da fatan za a ara mana lokaci a mako mai zuwa domin jin inda za a ɗora akan abin da ya shafi wasa ko kuma abokan wasa ta dalilin abin da muka fara, wato maganar karɓar kuɗin shara. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa zangon baki, inda daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Salisu T Balarabe, wato babban daraktan nan na shirin Kwana 90. Na san masu kallo suna ta tura korafe korafen su da ga mu nan dai da babban darakta, wanda wasu tambayoyi da kuka yi duk muna nan za mu tambaye shi dan Allah ya so ya yarda. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ya kasance. Babban darakta, barkanka da shigowa.
Barkan ki dai.
Darakta, har yanzu dai ka ki kai kasin ina a wannan shirin na Kwana 90.
Ai matsalar ayyuka sun miki yawa a nan.
Kullum nake ta kawo A ai space kawai za a nemi nima a dan saka dai a cikin wannan shirin.
To yanzu abin da za a yi, za mu yi magana da Aisha da shi Kedi idan sun sa hali.
Na'am.
To wallahi komai sauƙi.
Na san da ba za su sa hali gaskiya. Muna jin daɗi gaskiya wannan shirye-shiryen da muke kallo, musamman da wannan shiri na Kwana 90. Amma daidai wannan lokacin, a ina ma ake yanzu a wannan lokacin da muke ciki?
To alhamdulillah, dama fatan mu ya zama na 'yan kallo su yaba su ce suna jin daɗin shirin saboda dan su ake yi.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu a shirin Kwana 90 muna zango na 10.
Wow.
Ai zango na 10, zango ɗai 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 10, 10 da Bahaushe yake cewa. Bature yake cewa.
Wato darakta, na san dai gaskiya ina da kallace-kallace, amma da wahala ka ga fim ya je wajen season 10. Abin gaskiya ya burge ni da na ji gaskiya an kai season 10.
To especially musamman muna a ɓangaren arewacin Najeriya, kasancewar wasan kwaikwayon ba a jima da fara shi ba. Duk da cewa dai an fara wasan kwaikwayo tun zamanin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa gidajen talabijin na NTA, tun daga wannan lokacin aka fara wasan kwaikwayo, kuma na tun daga wannan lokacin aka fara yin wasan kwaikwayo mai zango-zango, wato series.
Series,
I could remember akwai irin su irin Karambana, su irin Ɗan Kurma, su Gidan Kashe Ahu da dai sauransu. Yawwa. To tun daga wancan lokacin zuwa yanzu dai gaskiya a ɗan binciken da na yi, ba na jin akwai wata kafa ko kuma wurin shirya fina-finai da suka samar da wasan kwaikwayo zango ɗaɗɗaɗe har zuwa zango Sai mu a tashar Arewa 24.
Dogon wannan zango, 10. Na dai san shida, na san bakwai, amma 10 gaskiya yana dan wanda gaskiya zan ce an yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shin ko zaka iya share ma kusan zan ce milestone kuke celebrating kenan tunda an kai shekara 10 kenan.
Shine abin da Bature yake cewa milestone record ba.
Milestone Gaskiya. Shin ko zaka iya dan running din mu stories din wannan milestone naku da kuka irin ci gaban da aka samu?
To alhamdulillahi, shi shirin Kwana 90 daga lokacin da muka fara shi ya samu karbuwa. Kuma babba abin da ake la'akari da shi shine karbuwar shiri yana ɗaya daga cikin abin da yake sa shiri ya ɗore. La'akari da cewa mutane sun fahimci cewa shirin ya zo da wato waɗansu abubuwa wanda suka kawo sauyi na dangane da yadda ake kallon wasan kwaikwayo a arewacin Najeriya. Na farko akwai nishaɗantarwa, sannan babban abu mafi muhimmanci shine saƙon da yake cikin shirin. Kuma saƙon da yake cikin shirin Kwana 90 wato saƙo ne wanda yake ya shafi rayuwar kowa da kowa, ba ma iya mutanen Najeriya ba, a kafatanin al'ummar da suke zaune a ƙasashen Afirka suna fuskantar irin matsalolin da muke fuskanta a Najeriya.
Gaske.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shirin ya samu karbuwa. To kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Daga shi zango na farko zuwa na biyu, na uku, na huɗu, muna jujjuya wato ainihin matsalolin da ake fuskanta a rayuwance. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi entertainment da nishaɗi, shi ma muna kawo abubuwa daban-daban, ba a raja akan abu ɗaya ba.
Nishaɗi.
So wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa shirin ya yi tsawon rai kuma mutane ba su gaji da shi ba har a zuwa yanzu.
Darakta, ba irin bar abu ɗaya ba, amma zaka ga kamar yadda na faɗa, mutane sun tuturo kamar da saƙonni, kamar korafe korafe da suke idan muna fita ma haka sukan tambaye mu akan hanya, inda suke cewa wai shin shi wannan shirin na Kwana 90 kawai ya ra'aja ne kama akan cin hanci da Rashawa.
Kuna ji.
Shin ba wani sauye-sauye kuke son ku kawo kamar zango na ɗaya, na biyu, duka dai akan cin hanci da rashawa ake? Wai shin saƙon bai isa ba ne ba har yanzu ake kan wannan story din, ko kuma ya abin yake?
To, abin da yake faruwa, shi cin hanci da rashawa kusan abu ne wanda yake da girma, yana da faɗi, ba abu ne wanda za ka iya yin maganin shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Idan mutane suka yi la'akari, tun da ƙasar nan ta samu 'yancin kai a shekarar 1960 har ya zuwa yau muna shekarar 2023, muna ta fama da wannan matsala ta cin hanci da rashawa. So ba abu ne wanda zaka ce a cikin zango ɗaya, zango biyu, zango uku zaka iya kawo hanyoyin da za a bi a yi maganin wannan matsalolin ba. Ta yadda muke shigar da saƙon shine mutane ba lalle ne su sani ba. Ba wai kawai yanzu misali muka ɗauki zango na farko za a ce gaba ɗaya abin da ya shafi cin hanci da rashawa shine gaba ɗaya za a nuna a ciki ba.
Za a yi ba.
A'a, muna rarrabawa. Kamar yanzu misali matsalar abin da ya shafi cin hanci da rashawa ma'aikatar samar da wutar lantarki, maybe ta yi wa zango na ɗaya akan shi za mu yi magana. Aka tafi zango na biyu, watakila matsalolin da muke fuskanta a asibitoci ko ɓangaren shari'a, akan shi muke magana.
Na'am.
So cin hanci da rashawa yana da faɗi, sai muke yanyana waɗannan matsalolin a cikin shirin.
Na'am.
Yes.
To yanzu mu kalli, duba da cewa kun dan kwana biyu gaskiya ana wannan shirin, na san kun yi aiki da ma'aikata daban-daban. Wasu mutane sukan cewa yau me yasa kuke sauya kamar characters ne? Yau a ga wannan character din an zo an canza, an maida still wannan character din suke acting, amma an canza kamar fuskan.
Eh.
Matsala ake samu ne, ake samu wannan sauyin ne, ko kuma ya kama haka story din yake zuwa?
To, Ita rayuwa, kowa riga ya san yadda yanayin rayuwa yake. A yau kana makaranta, ba mamaki lokacin da kake aji na biyu, malamin da yake ɗaukar kan lissafi, wata rana sai ka ji an ce Allah ya mishi rasuwa.
Eh.
Fine. Bayan da za a ce wannan malamin shi zai ci gaba da koyar da kai.
Ba zai yiwu ba.
So dole za a kawo wanda zai maye gurbinsa. So haka su kansu jarumai da kuke aiki da su, kowa na da irin nashi commitments ɗin. Wani ya yi karatu, daga lokacin da yake aikin zai iya samun appointment maybe a Abuja ko a wani wuri na daban.
Ko ya aure ma ya canza ya koma wani waje.
Wanda hakan ba zai ba shi dama a ci gaba da yin aiki da shi ba. So wannan waɗansu matsaloli ne wanda mu 'yan cikin gida mu muka san su, kuma babu isasshen lokacin da za a zauna a yi wa ɗan kallo bayani yadda zai fahimta.
Bayanin nan haka.
So mutane su ci gaba da haƙuri, ba wai a tashar Arewa 24 ba. Fina-finai ma da ake yi a sauran industries na duniya ana samun irin wannan canje-canjen.
Akan iya samun wannan sauye-sauyen. Na'am.
Jarumin da kuka saba da shi, kwatsam rana tsaka za ku ga an canja shi saboda waɗansu dalilai wanda suka fi ƙarfin masu shirya shirin.
Jarumi, muna magana kan jarumai. A still part of the korafin da ake ƙara turo mana, wasu haciya suke cewa kamar a kafafen sada zumunta suna cewa idan har Hajiya Rabi bata ci wannan zaɓen ba, to wasu sun ce ma sun haƙura ma da wannan kallon. Yaya, akwai yiwuwar za a ci zaɓen nan ne, ko kuma ni ma gaskiya na ɗaya daga cikin su?
To, abin da muke so masu kallo su fahimta shi ne, shi shirin wasan kwaikwayo lokacin da muka fara shi, 'yan kallo ba su ba mu shawara ba, ba su suka nuna mana me ya kamata mu yi ba. Muka shirya shirin nan, suka kalla kuma ya karɓa a wurin su. So saboda haka yanzu ba su da damar da za su zo su ce mana dole abin da suke so shi za a yi.
Na'am.
Har kullum mu ana kiran mu trained professionals, abin nan ba da ka muke yin shi ba, sai da aka yi mana horo na musamman sannan muka fara. Kuma shi labari idan ka ce zaka biyo abin da ɗan kallo yake so, to zaka lalata aikinka. Ba zan bayar da spoiler ba.
To.
Hajiya Rabi tana da farin jini kuma mutane suna son ta ci zaɓe, amma abin da nake son tunawa mutane shine su koma baya su yi karatun tsanaki. Hajiya Rabin nan lokacin da aka fara shirin nan, wace irin mace ce ita? Kar su manta cewa Hajiya Rabin nan ita ce fa ta tsayawa mijinta, aka je aka yi sanadiyar mutuwar waɗansu yara saboda mijinta kawai ci zaɓe. Hajiya Rabin nan ita ce take cizguna wa Rayya, take threaten cewa za ta mai da ta ƙauye. Ta yi abubuwa da yawa wanda mutane suka ɗora ta akan sikeli. Suna ganin za su iya danka mata amanar shugabancinsu.
Darakta, wannan fa past wannan ɗinta ne fa, past kasan ko ta canza?
Eh. To, ai yanzu din misali idan mutane suka bibi labarin za su ga cewa akwai wani turning point da ake zuwa wannan mutum a rayuwa yake canjawa. So fatan mu shine Hajiya Rabi ta kai wannan matsayin tunda tana da farin jini, a ga za ta realizing kurakuran da ta yi a baya, ta
Mu je pick up and action.
Ta gyara ma.
nemi hanyoyin da za ta bi ta gyara, so da sai a tabbatar mata da wannan farin jinin da take da shi a wuri. Har kullum so muke a samu shugabanni masu inganci.
Na'am.
Mutane su cire soyayyar cewa yau kana sa babbar riga ta ci stati, so saboda haka mutane ba su damu ba, in dai adansu ya burge ka kawai suna son ka ka shugabance su, ko me za ka yi musu kai musu. Wanda kuma wannan shine kusan kamar mentality na 'yan Najeriya.
Na'am.
Daga cikin wannan shirin muka gane cewa 'yan Najeriya ba su damu da adalci na shugaba ba. Idan suna son wani abu guda ɗaya a tattare da kai, to duk yanda kake za su goya maka baya.
Shikenan. To mu dai muna mata fatan alkhairi. Ni dai gaskiya ina son ta da kuma Allah ya sa ta gyara wannan kurakuran ne ta gyara.
To ni ma ina mata fatan alkhairi, amma dai a wannan season din, zango na 10, za mu ga waye zai ci zaɓe, tunda a wannan season din ake yin zaɓen gwamna tsakanin Hajiya Rabi
Na'am. Gaskiya.
Action.
da AVM Adina.
Na'am. So director, part of what kamar message kuke son ku yi passing idan muka ɗauki wannan kamar cin hanci da rashawa ɗin nan, shin za mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Duba da cewa wannan shi shirin na kwana 90 Yana hitting kamar wannan saƙon nan na cin hanci da rashawa. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To alhamdulillah, gaskiya akwai alkaluma da yawa wanda suka nuna cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Na farko shine akwai saƙonni da muke samu daga mutane da suke kallon wannan shiri, kuma har kullum suna yabawa, suna jinjina akan cewa to idan da haka ake wasan kwaikwayo, to tabbas da ba su da shiri ko ba su da korafi akan yadda ake shirya wasan kwaikwayo. Akwai manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke aiki a sensitive ma'aikatu, wanda su kansu suna tuntuɓar mu akan cewa gaskiya wannan shiri da kuke yi yana taimakon mu wurin haskawa mutane akan illar cin hanci da rashawa. Kuma babban mizanin da za mu yi amfani da shi shine wato idan za a ce saƙon da kake isarwa a shiri baya isa, to mutane za su daina magana shirin. To amma har kullum abin nan da Bature yake cewa talk of the town, shirin Kwana 90 har kullum mutane suna tattauna shi. Idan kika je kan me ake cewa social media, me kuke cewa da Hausa?
Kan kafafen sada zumunta.
Sada zumunta, za ki ga duk lokacin da aka kawo wani abu wanda ya shafi shirin Kwana 90, za ki ga mutane sun yi tsokaci a comment, sun faɗin abubuwa da yawa wanda yake they are quite encouraging.
Yes. To yanzu mu kalli kamar characters 'yan wasan da kuke mu'amala da su. Wato akwai lokacin da na zauna ina ganin kamar end credits har gajiya ne, har bana iya karanta su saboda yawan su. Yaya kuke irin, ya abin yake, ya kuke iya haɗa kai?
Shi gaskiya shirin Kwana 90 zan iya cewa yana ɗaya daga cikin shirye-shirye mafi girma da ake yi a nan arewacin Najeriya. Akwai daga lokacin da muka fara shirin zuwa yanzu, a kan takarda, wato jarumai da muka featuring kama daga manya zuwa tsaka-tsaki zuwa ƙanana, a yanzu aka akan takarda muna da kusan mutum 13,200 da wani abu.
Darakta, ta kuke iya haɗa yaya abin?
Daga lokacin da aka fara shirin zuwa yanzu. So iya wannan in kika ɗauke shi zai iya haska miki iya faɗin girman shirin. So wannan ana miki maganar jarumai kenan. Ga wanda suka san wannan harshen da muke amfani da shi, major, minor zuwa extras, wato su ne jarumai da aka saba gani da matsakaita da kuma wakafas, wanda yan bayan fage ko Yawwa, to su ne suka tattara mana wannan naman mutum 13,200 da wani abu.
Yan bayan fage.
Na'am. So har ta zo ta kai matsayin da wani lokacin idan muna neman jarumai sai mun yi tattaki mun bar garin Kano. Kamar yanzu season 10 da muka kammala, mun je jihar Kaduna inda muka yi kwana 2, ko wani abu da ake cewa audition, wato tantance jarumai. So a garin Kaduna muka yi, kuma muna son mu faɗaɗa abun zuwa ragowar jihohi da suke arewacin Najeriya. Duk da cewa mutane suna korafi, shi shirin Kwana 90 shiri ne wanda yake yana wakilta arewacin Najeriya ne gaba ɗaya. Dan kwanaki na yi wannan bayanin akan cewa akwai jarumai daga Maiduguri, Yobe, Bauchi, Gombe, Yes, tun daga gabas har zuwa yamma nan birnin Kebbi, babu jihar da bata da jarumi da yake wakilta ta a cikin shirin Kwana 90.
Duka dai sassa dai daban. Na'am. To yanzu mu kalli kamar a misali, na san duba da cewa yanzu wannan zango na 10 ake, kamar season 10 kenan. Wani irin unique story ne mutane kamata su yi expecting a wannan season 10 ɗin da ake ciki?
To shi season 10 gaskiya kusan abubuwan da suka cika shirin season 10 shine magana ce ta zaɓe na gwamnan jihar Alfawa da za a yi. Idan muka koma baya a zango na 9, ana shirye-shiryen yin zaɓe ne batun an gama primary elections na jam'iyyoyi, inda a wannan zaɓen ne da aka yi Hajiya Rabi ta samu ta fito a matsayin 'yar takarar gwamna ta Guguwa Party. Then shi kuma ABM Adnan ya fito a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Haske Party. To a wannan season 10 ɗin, zango na 10, a nan ne za a buga, za a gwabza zaɓe tsakanin Hajiya Rabi da ABM Adnan. Waye zai ci, waye zai zama gwamnan Alfawa, ba mu sani ba, sai mutane sun kalla.
Tambaya ka zai, wa zai zama gwamna? Ai kai nake tambaya.
To ai yanzu a ka'ida aiki a matsayi na wanda ya san aiki, ko nawa za a bani ba zan faɗa ba.
To yanzu mu kalla duba da daga zango na 1 zuwa zango na 10 da ake ciki, shin akwai wani wajen ko ɗauka kamar wani scene da ya burge ka, da in ka tuna wannan scene ɗin abun yana burge ka sosai?
To gaskiya yawanci akan yi wa daraktoci irin wannan tambayar, amma gaskiya saboda yanayin girman aikin Kwana 90, akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda waɗansu na yi marking ɗinsu akan cewa okay, wannan shine abin da ya fi jan hankali na, amma idan muka zo muna wannan aikin kuma sai wani ya zo. Wanda zan iya tunawa yanzu suna da yawa. Akwai wani scene da muka ɗauka na Barista Kamaluddin wanda yake accident da mota shi yake faɗawa cikin ruwa, ake kiran yan road safety su zo da towing vehicle a zo a fito da wannan motar. So wannan scene ne wanda idan ka kalle shi a shirin za ga gaba ɗaya bai fi sakan minti 1 da sakan 45 ba. Amma lokacin da muka je ɗauka wannan shirin, mun ƙarfe 8 na safe muka je ƙauyen inda wannan gada take, ba mu bar wannan garin ba sai da sallan magariba. So the whole day wannan aikin muka wuni muna yi, saboda aiki ne wanda ya involving manyan motoci da ka shiga cikin rami ka fito. Abu ne wanda za ka kalle shi ƙasa da minti 2, amma kuma ya ɗauke ka tsawon lokaci yawa, wanda kuma na tabbata ko a lokacin da aka Watsa shi ainihin wannan clip din a social media, mutane da yawa sun yaba akan cewa tabbas Hausawa, we have come of age when it comes to harkan shirin fim.
Wato na ji daɗi gaskiya irin wannan upgrade ɗin da aka samu. Zan yi magana akan kayan aiki da kuke aiki da shi. Normally na dai san akwai kamarori da ake amfani da shi, duba da cewa ko su da kuke ɗauka kamar da daddare, a times ana ruwan sama, ya kuke?
To alhamdulillah, gaskiya tashar Arewa 24 sai dai godiya.
Gaskiya kam.
Idan magana ɓangaren kayan aiki ne, gaskiya ba ma ƙwauro. Zan iya cewa a yanzu, ban sani ba, maybe in ka tsallaka ka bar arewacin Najeriya, amma dai a nan bana tunanin akwai wani production company da suke da irin kayan aikin da muke da su. A wannan zamanin kusan ko Turai yanzu ka je, yawanci hoton da ake kallo a talabishin 4K ne. To amma yanzu mu kyamarar muke ɗaukar hoto ta tsallaka ma har ta tafi 12K, duk da cewa dai ba akan 12K muke ɗauka ba. So muna da manyan fitilu wanda muke aiki da su, wanda kusan idan kin je major standard productions da ake a ƙasashen duniya, za ki ga duk da irin waɗannan kayan aikin suke. Kuma ana yi ne saboda wato shi shirin ya ce matsayinsa ya tsallake iya nan arewacin Najeriya, ya zama na ko da misali waɗansu ƙasashe ne wanda ba sa jin Hausa, tunda shi fim ana magana cewa ba wai harshe ba ne ba.
At least ko ina za a iya zuwa a kalla. Na'am.
Za ka iya zauna ka kalli fim baka jin abin da ake faɗa, amma za ka fahimci abin da ake ƙoƙarin a nusar da kai.
Sosai, sosai, sosai.
So alhamdulillah, ta ɓangaren kayan aiki zan iya cewa tashar Arewa 24 ta cire tuta gaskiya kam, sai hamdala.
Gaskiya kam ta cire tuta. Director, a matsayinka na director kuma kana acting a misali kamar a ce wannan shirin na Kwana 90.
Na'am. Jarumi.
Jarumi kuma director.
Maji kana yi ka. Eh.
Idan aka tashi kana acting ɗin, wa yake directing ɗin naka?
To, daɗewa ana yi, tunda ke wannan harkar ba yanzu muka fara yin ta ba.
An daɗe.
Yes, mun jima da farawa, kuma duk wanda yake shirin fim ya riga ya san cewa banda darakta akwai mataimakin darakta. Duk da cewa mataimakin darakta a jerin ayyukan da yake yi babu ba da umarni. Yawwa, babu ba da umarni. Dan anyways ba wannan bayanin muka zo ba.
Na'am.
So mafi yawanci lokaci idan mun je za a yi aiki wanda na kasance ni jarumi ne, muna zaunawa ne breakdown, a yi blocking, mu tsara yadda za a yi abin gaba ɗaya. So idan mun kammala sai na cire wannan rigar, sai na ba shi mataimakin darakta, shi kuma aikin shi ne ya ce a fara ko ya ce a tsaya. That's action and cut. So haka muke yi.
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai tambayoyi da dama da muke son mutane suka tuturo mana muke son mu yi da kai, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma a ƙarshe ga ka ga masu kallo, wani irin albishi kake musu musamman a wannan zango na 10 na wannan shiri na Kwana 90?
To, alhamdulillah, masu kallo akwai abubuwan da kuke son ku gani, musamman yadda sakamakon zaɓe zai kasance.
To.
So zan iya cewa ku zauna a gaban talabishin ɗinku, idan kuma ma wanda ba su da access ne to our satellite channel, to ku yi ƙoƙari ku mallaki manhajar Arewa 24 on demand don ganin yadda wannan zaɓe zai kasance tsakanin Hajiya Rabi da AVM Adana.
Arewa on Demand. Na'am. Na'am.
Sannan kuma banda shi ainihin wannan shirin, ina sani mutane alkawarin cewa banda zango na 10 akwai wani abu da zai biyo baya insha Allahu rabi.
Na'am.
So shirin nasu na Kwana 90 mai farin jini yana da sauran rai nan gaba insha Allahu rabi.
To. To godiya muke ƙwarai da gaske babban darakta.
To
Har yanzu dai ina jiran dai sai ka kira ni ni ma in zo in yi acting din.
yanzu abin da za a yi, in dai ba za ki mana tsada ba, consider yourself.
Ba tsada. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya kuma Allah ya kara basira.
To ni ma na gode.
Masu kallo, duka duka yadda hirar ta kasance kenan tare da babban darakta musamman na wannan shiri na Kwana 90, wato darakta Salisu T Balarabe aka Bozi.
Amin ya rabi.
Na kara ma.
Yanzu za mu koma ɓangaren Fatima, amma dai ku ji zango har ɗaya har 10 na Kwana 90. Naomi, gaskiya abin ya ban sha'awa sosai.
Gaskiya I'm so impressed. Ni ma gaskiya ya burge ni ƙwarai da gaske. Duk da dai na ce darakta, ni ma dai kamar ya kamata a sa ni a no ka san we like
A tun da na ga kamar kina ta campaign na abubuwa ne na mata, za a iya miki SAI na ita ko kuma a maki kwamishina.
na Hajiya Rabi ɗin.
To za mu kama kafa ko a nan ki ɗan ringa fitowa.
Gaskiya ka ni ma na dan fitowa.
Eh.
Ban san SA ɗin me za a ba Fatima ba.
To akwai GGI.
Na
Girke-girke ba?
To Fatima, kin ga an kara miki. To Fatima, mun dawo gare ki in ke shirya.
Na gode. To na gode.
Na'am.
Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan egg frittata: ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar mai, ana buƙatar sausage, ana buƙatar carrot wato karas kenan, ana buƙatar koren tattasai, ana buƙatar albasa, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, sannan kuma ana buƙatar dafaffen dankali. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
To masu kallon mu, farko za mu fara da saka mai a cikin pan. Za mu fara ne da soya su waɗannan kayan lambu. Man ba wani can da yawa za a zuba shi ba. Bayan an saka mai ya ɗan fara zafi, za a saka albasa. Albasa zan iya juye ta gaba ɗaya. Idan albasar ta ɗan fara zafi, ga kuma ɗanyar tafarnuwa zan saka ta ita ma ba mai yawa ba. Idan kana buƙata ko kana son tafarnuwa za ka sa, in kuma ba ka son tafarnuwa ba sai an saka ba. So daga nan kuma ga sausage shi ma zan zuba shi a ciki. Sai abu na gaba da zan saka shi ne karas. Karas ɗin nan na ɗan tafasa shi kaɗan, amma ko da ɗanyen karas ɗin ne ma za a iya amfani da shi. To daga nan kuma ga dankalin turawa dafaffe zan zuba a ciki. Ba wai dole sai dafaffen dankalin turawa za a sa ba, za a iya saka amfani da dankalin mu na Hausa shi ma, amma za a dafa shi. Kuma kun ga irin yanayin wannan yankan duk haka za a yi mishi. To daga nan kuma zan zuba sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ga ɗan gishiri kaɗan. Gurin dafa dankalin ban saka gishiri ba, amma idan kana so za ka iya sakawa. Wannan kuma cumin powder ne, shi ma zan saka shi. Wannan kuma sinadarin ɗanɗano ne. Sannan kuma ga curry shi ma za a saka shi. Daga nan kuma abu na ƙarshe da zan saka shi ne koren tattasai. Idan ana da su jan tattasai ma duk za a iya amfani da su. To daga nan zan ɗan rufe su na ba su 'yan mintoci kaɗan haka, yanda za su zama sun turara komi da komi ya haɗe jiki. Kafin su turara, abu na gaba kuma da za a yi shine za a fasa ɗanyen ƙwai. So daga nan kuma za a kaɗa shi. Bayan an kaɗa shi zan sa mishi ɗan gishiri kaɗan, tunda a cikin su dankalin can na saka. Sannan zan saka ɗan sinadarin ɗanɗano, sai kuma 'yar cittan nan ita ma, sorry, tafarnuwa zan zuba ta a ciki.
To a haka tunda already abubuwan da muka sassaka dama sun riga sun dahu, zan ɗauke wannan. Wannan ya yi yawa a yanda nake so na amfani da shi, shi yasa nake ragewa. Za a ɗiba, za a zuba a cikin wannan mixture ɗin na wannan ƙwan da na kaɗa shi. To daga nan zan mai da pan ɗin. Duk da dai akwai mai, amma dai zan ɗan ƙara mai kaɗan. To kuma kamar yadda kuke gani wutar na rage ta, na kai ta can ƙasa. So za a zo, za a zuba wannan egg mixture ɗin a ciki. To kamar yadda kuke gani a haka za a bar shi a low heat har ya zama cewa ya dahu, ya haɗe jikin shi. Shi yasa ake buƙatar wutar can ƙasa, saboda idan aka sa wutar da yawa zai zama cewa ƙasan ya riga ya yi saurin yi, ya ma kaman fara ƙonewa, shi kuma nan saman tsakiya bai dahu yanda ya kamata ba. So kafin na rufe, abu na ƙarshe da zan ɗan saka wannan 'ya'yan habbatu sauda ne, wato black seed, zan ɗan sassaka su kawai idan ya ƙara wa frittatan namu ado. Kuma dai dama shi habbatu sauda ai magani ne. So idan ba a da habbatu sauda za a iya amfani da 'ya'yan riɗi, wato kantu kenan, su ma a sassaka su. Amma duk ba a da su za a iya barin shi kawai haka ba tare da an saka ba. So kun ga a haka ma kafin na zo ga rufewa ya fara haɗe jikin shi. Don haka zan rufe shi na ɗan bashi lokaci. Ana yi ana dubawa, da an ga cewa komai ya riga ya dahu, so za a kashe ne sai a kai kuma ga ɗanɗanawa. To Muhammadu da Naomi, sai in ce An kammala.
An kammala kenan.
Bismillah.
Amma gaskiya Fatima, ni kan wanda aka yanka min ɗin nan ban sani ba ne amma
Na gaya maki yadda yake firi ɗin nan kawai ina gani asalin inda aka samo frittata ɗin kamar yadda za ta zuba mana.
Ina irin abincin turawa ɗin nan, ka san su ba sa ci da yawa.
Ba kyau rainuwa.
Ga abu dai pizza pizza.
Ba kyau rainuwa.
Ba raina wa muka yi ba, ban sani ba, amma abin ne ya ne.
Ta.
In ba kyau reno akwai kyau ruwa.
Ai kowa ya gani ba ruwa, da a ce irin da na gama ban baku ba shine sai a ce ruwa.
Wato Muhammadu, ka gane da ce an kawo maka wannan abu a cikin box zaka ɗauka pizza ne. Ka san pizza is round amma yana zuwa cikin box.
Bahaushiyar pizza ba. Shi wannan ba cheese. Da haka baya wannan ɗan yauƙi yauƙin.
Okay, yeah, exactly. Eh, baya wannan yauƙin da yake yi. Gaskiya mun abin yayi kyau sosai. Wani dabara ne da Fatima ta dama da ta ce min ya sai bashi wannan color ɗin na abincin turawa.
Nan habbatu sauda ce ta ɗan yi wannan ɗan ɗuwa. Wannan namu ne. Wai dankalin wanne ne daga ciki?
Na Turawa. Za ka iya sa na Hausa in kana so.
Okay.
Shi frittata nan duk abin da za a yi irin wannan a cikin ƙwaya zama frittata kenan?
Yanda za ka ga an yi shi ba a juya shi ba. Sa in za ka iya tuna da daɗewa da daɗewa, like mun taɓa yin na plantain, yanda kamar na saka abubuwan nan za ka iya sai ka jejjera plantain a kai, ba sai ka saka dankali ba.
Eh. Okay.
In kuma kana so duk za ka iya haɗawa da shi.
Da za ka iya haɗawa. Kana da wani tambayar ne ko kuma mu ɗanɗana ne mu ji yadda abin yake? Amma ka ƙaddara yanzu kamar akwai wuƙa, knife and stuff, amma it's good.
Kin san wannan ɓangaren ku ne. Knife and waye kika ce? Bismillah.
This is good.
Faɗi da Hausa.
Delicious.
Yaushe rabon da na cinye abinci on the table?
Kada dai ka cinye. Ɗanɗano aka ce mu ɗanɗana. Mu ba da ɗanɗana aka ce mu aje wannan cokalin naka sai mu gaya masu kallo.
Kwantitin ɗanɗano ne fa.
Masu kallo, kada su ce mun yi santi, in ma sun ce mun yi santi din ma duk ba su yi laifi ba, tunda abin gaskiya ba abin da ake cewa. A kun ga Baba da mai ya kasa yin magana, amma bara a bakin shi, ba zan ara ba gaskiya tunda yana cin. Masu kallo, na san kun ji daɗin wannan a Girkin da Fatima ta kama da kuma ina muna fatan za a dinga dan gwadawa dai a gida. Kun ga dai doya wannan potato ne dai da kwai yadda ta sarrafa shi ya koma wani abu kuma daban. Da fatan dai musamman iyaye mata za su dinga gwada wannan abu, saboda shi ma ango ya dinga duba kuɗi aljihu yana ƙara a kuɗin.
Yawwa, na dawo.
Wannan. Ka dawo? To amma kafin ka ci gaba da magana, bara mu ba Fatima dama ta yi sallama da masu kallon mu da ta koma ta ci gaba da girki.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Fatima ne duka baki da kuzari ko sauri kike ne ke ma ki Za ta dan koma saboda ta karasa dutin ta ɓangaren ita ma na ta dandanawar.
Ta dai ta ɗan da baya. Gaskiya ne.
Girki yayi.
Kwarai da gaske.
Girki yayi. Fatima, mun gode fa.
Ni ma na gode.
Ya Kwarai da gaske, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Masu kallo, duka duka da wannan zango na wato Muna Ƙwarya muka kawo ƙarshen jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu tun daga farkon shirin har zuwa wannan gaba, inda muka kasance tare da muhimman baƙi. Mun ga shirin nan na Harshe Tubalin Ginin Al'umma, inda yau muka taɓa kuɗin shara, kuma abin ya tabbata cewa Naomi ita ce ya kamata ta dinga bani kuɗin shara. Haka zalika kuma mun ji albishir daga ɓangaren Kwana 90, inda Salisu T Balarabe ya kasance tare da mu. A madadin abokan aiki na bayan fage, mu da muka kasance tare da ku muke cewa ku huta lafiya, amma kar ku manta kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda ya zo muku. Har yanzu muke cewa ku huta lafiya. Masu. Wakuna matara.
A ba kai wakan frittata ɗin ba.
Who are you waving?
Hello, Pritata.
Jima gaskiya, this thing you are cutting for us is very small. How would you do that kind of big frittata and cut this kind of small thing for us? Well, let's be realistic.
Suna kallon ki.
Why?
Ka nemo min shi.
Friday, da Allah zo ka makale mun baki ɗin nan, zan tashi.
Ko? To.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin wato darakta, babban darakta na shirin Kwana 90, a wato muna farin cikin gabatar muku da sorry, Salisu.
Salisu T. Balarabe.